Hanya na haɗu da ita, na nuna mata ina son ta. Na karɓi lambar wayanta. Bayan ta koma gida a ranan fa sai ta kira ni wai ta zo muyi soyayya. Na ce mata eh, ta ce min to ai ta san gidanmu, ga ta nan zuwa. Ni kuma dama cinta nake so in yi, ba wani abu da ya dame ni da soyayya, kawai ta bani gindi. Na ce mata sai ta zo. Ina kwance ko na ji an ƙwanƙwasa ƙofar ɗakina. Na tashi, ban ma yi tsammanin ita ba ne kawai. Na zuwa na same ta, na ce, "A'a Jamila, ya ake ciki?" Ta ce min lafiya lau, shigo mana. Ta shigo kuwa da wani burgujejen hijabinta. Tana zuwa ta zauna a gefen katifa. Sai na ce to ki cire hijabin mana, kin ga ba wuta ai akwai zafi. Ta ce to. Ta cire, na ga manya manyan nonon nan, ga ko ina nata da matsanta ko ina a ciki. Irin ɓulɓul ɗin nan haka yarinyar take. Sai na ce mata to zo mana mu fara soyayya. Sai ta rufe ido da hannunta wai kunya na take ji, amma na ce to ba kina so ba? Ta gyaɗa min kai alamun eh. Kawai sai na matsa kusa da ita na rungume ta. Na rungume ta, ina tsammanin kawai in ji ta ɗan yi min gardaman nan irin na farko. Kawai sai na ga ta ƙara kwanciya a jikina. A'a, a hankali na fara shashafa ta, ina shashafa nonon nan, ina shashafa ɗuwaiwukan nan. A hankali sai ta ce min ka rufe ƙofa mana kar wani ya shigo. A raina na ce kai, wannan fa ina ga 'yar iska ne na gasken gaske. Amma ni me matsala na kawai banda a bani duri. Na tashi na rufe ƙofa. Bayan da na rufe ƙofa ne, dawowan da zan yi sai na ga a zaune na barta kawai, sai na ga ta kwanta. Ni ma na samu wuri gefen na kwanta, na ɗora ƙafafuna a kan cinyoyinta. Sannan na ɗora ɗaya hannuna a kan ƙirjinta, a kan nonuwanta kenan. Muna ta wasa da dariya a haka. Na cire mata riga. Daga ita sai rigar nono sai zani da wandon da ke jikinta. Cikin dabara shi ma wandon, zanin. Cikin dabara shi ma zanin na samu na kwance shi. Na ce ta ɗan ɗaga kar yayi squeezing, ta ce to. Ta ɗaga, na jefar da zanin gefe, sai na cire riga na. Ni ma daga ni sai wando, ita kuma rigar nono da wando. Haka dai na ci gaba da sumbatar saman nononta. Ina bi a hankali ina shafa cikinta har na samu na saƙala hannuna cikin wandonta. Bayan da na sa hannuna cikin wandonta ne na fara shafa gashin maranta. A hankali daga nan na zarce da hannuna zuwa wurin gindinta, na shashafa ƙofan gindinta. Duk bata nuna damuwa ba. Na ciro hannun sannan na ci gaba da shafa maranta zuwa cikinta. Yanzu dabaran da zan yi shine in cire mata rigar nono. Na zo na shafa, na ci gaba da sumbatar saman nonon inda ya fito ta cikin rigar nonon na a hankali a hankali. Na saƙalo hannun nata bayan ta na balle mata rigar nono. Na cire rigar nonon na jefar gefe. Sai ga nonon nan suna kallo na, ina kallon su. Na sa bakina na fara tsotsa mata su. Sai nishinta ya canja, alamun daɗi ya ratsa ta ko'ina. Tana nishi ina sha mata nono ina tsotson sa, ina wasa da harshe na akan nonon, ina ɗan cizon sa a hankali. Sai na ga ta tashi zaune, na ɗauka za ta hana ni ne, ashe wando za ta cire da kanta. Da kanta ta cire wandonta ta jefar gefe. Ta yi zigidar, ni ma na cire wandona na jefar gefe. Sai muka sake kwanciya. A lokacin ne na hau kanta, na kwanta a kanta gaba ɗaya. Tana kwance ƙasa ni kuma ina samanta. Na riƙe hannayenta yayin da nake tsotson bakinta. Na ci gaba da sha mata nono a hankali a hankali. Na zo na ɗan sa harshe na a cikin cibiyanta. Na lashe cibiyanta, na tsotsi cibiyanta. Sannan na ƙara miƙa hannuna na shafa maranta. Ina matsa mata nono, wannan karan kuma bakina na haɗe da nata. Na matsa nononta da ɗaya hannuna, ɗayan kuma na shafa maranta. Daidai wurin gashin maran nan nata a hankali haka na zarce da hannuna wurin ƙofan durin nata. Na sa hannuna yatsa na guda ɗaya a cikin durin. Sai na ji durin har ya ɗan yi ruwan nan mai yauƙi-yauƙi wanda idan kana sha'awa yake fitowa. Ga ruwan nan mai yauƙi har ya ɓata durin.
Haka na ci gaba da wasa da yatsa na guda ɗaya a cikin durin. Ita kuma bata riƙe burana kamar yadda sauran 'yan mata suke yi ba. A haka a haka dai. Da na tabbatar sha'awanta ta yi ƙarfi sosai, na dawo na ware ƙafafunta. Sai ta sa hannayenta ta rufe fuskanta da hannayenta guda biyu. Ga nonon nan ina kallon sa, sannan na ware ƙafafunta. Ga lafcecen durin nan ina kallon sa, ɗan tsakan nan ya leƙo. Na sa hannuna na fara wasa da ɗan tsakan a hankali. Na ƙara soka mata yatsa a cikin durin. Na wasa da ɗan tsakan ina soka mata yatsa. Ita kuma ta ɗage ƙafafunta ta ware yadda ko bura zan sa za ta shiga da kyau. To ni kuma ina mata wannan wasan ne saboda wurin ya ɗan ƙara jiƙewa. Saboda idan zan sa burana ta shiga da kyau, domin burana tana da girma. Kar in sa mata ta ji zafi ta hana ni. Na shafa yawuna, na shafa miyauna a kan daidai saitin kaciyar nan, na shafa shi, na shafa shi. Sannan na sa hannuna guda biyu na tale durin nata har sai da ɗan jan nan na ciki ya fito. Sannan fa na saita burana a hankali nake tura mata. A hankali sai da burana ta shige. Burana tana shigewa gaba ɗaya. Sannan fa sai na kwanta a kanta. Ta miƙe ta wani rungume ni. A lokacin ne na ci gaba da auna mata sandan burana a cikin duri, ina cinta, ina buga mata gwazo, ina cinta, ina buga mata gwazo a hankali a hankali. Sai nishi take irin na daɗin nan ya riga ya ratsa ta a ko'ina. A haka a haka a hankali har ta yi kawon farko da ta kawo sai ta ce mun ɗan tsaya in huta. Haka na bar burana a ciki ba tare da ta kwanta ba. Har wurin minti 2 zan ci gaba ta ce ka ɗan tsaya ban huta ba. Na ce to. Na zauna haka can sai ta ce mun ci gaba. Ta ƙara ware ƙafafunta. A lokacin ne ni kuma na dinga aunawa da sauri da sauri saboda ina son in yi sauri in kawo. Domin na tabbatar a yadda take nan idan ta yi kawowa biyu ba tare da na yi kawowa ba to sai dai in haƙura da cin durin nan ko kuma in kira wata daga cikin 'yan matana ta zo ta bani duri. Da sauri da wuta wuta haka na dinga auna mata bura da zafi, ina cinta, ina cinta, ina cinta. Ina soka mata tana wayyo wayyo. Irin kukan nan na daɗi, ni ma haka daɗi ya ratsa ni. Ai kuwa a lokaci ɗaya ne da ita za ta kawo ni ma na ji yanayin burana ta canja. Irin daɗin nan ya sauya kamar wani abu ana ɗan mammatsa min burana daga cikin durinta. Haka na dinga yi da sauri da sauri har sai da na kawo ita ma ta kawo. Haka muka kwanta rungume da juna. Ni ne na fara tashi zaune na zaro burana ta fito da. Don wannan lokacin buran nawa bata riga ta kwanta ba fa. Na tashi zaune. Ita kuma kawai sai ta murgina ta yi rubda ciki. Bayan ɗan lokaci ko da ta tashi na riga na sa wando na saboda na tabbatar ba za ta bari in ƙara mata ruwa na biyu ba. Ana tashi sai ta ce in miƙo mata wandonta. Na miƙa mata wandonta ta sa. Ba tare ma da ta share durinta kamar yadda sauran 'yan matan suke yi ba. Na miƙo mata rigar nono ta sa, ta juya mun baya ta ce ɓalle min rigar nonon na sa mata rigar nonon na ɓalle mata shi. Sannan na ɗauko mata zaninta da riganta ta karɓa ta sa. Yayin da ni ma na sa wata ƙaramar riga t-shirt haka. Sannan sai ta tashi ta ce min ni tafiya zan yi, duk ka gajiyar da ni. Na ɗauko mata hijabinta na bata ta sa, na rungume ta, ita ma ta rungume ni. Muka yi ta musayar kalaman soyayya tsakaninmu ni da ita. Sannan sai ta ce mun da yamma kana nan? Na ce mata kaman ƙarfe nawa? Ta ce da yamma dai, ko kana zuwa buga bal ne? Na ce mata ba na zuwa. Ta ce to bayan la'asar zan zo. Zan zo bayan la'asar, me kake so in dafa maka in kawo maka? Na ce kawai ki gyara min gindin ki da kyau. Ta yi dariya ta ƙara rungume ni, ta kwantar da kanta a ƙirjina. Ta ce to shi kenan, in dai ni ne baka da damuwa ka samu. Na ce to shi kenan. Mu je in raka ki ko? Ta ce muka kulle ɗakin muka fito, na raka ta har wurin layinsu sannan na bar ta a nan. Muka duba muka ga ba kowa a lokacin.
Na riƙe hannunta ta ƙara matsowa, muka rungume juna, muka tsotsi bakin juna duka a nan wurin. Sai ta ɗanyi baya ta ce, "Kar wani ya gan mu. Ka jira ni fa, bayan la'asar zan zo." Na ce mata, "To ba matsala, sai na ganki. Jamila, ina son ki." Ta jiyo ta yi min murmushi, sannan ta gangara ta shiga gidansu, yayin da ni kuma na koma domin in yi wankan janaba.